Shi yasa ake son mata ta gari wadda take ba da shawara, ba wanda take cewa za mu yi banna ba. A zamanin Bani Isra'ila an samu da bawan Allah ya yi talauci, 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 ya kai inda ya kai, ya yi ta roƙon Allah, Allah ya azurta shi. Sai Allah ya yi wa annabin lokacinsa, ka gaya mashi zan ba shi arziki a rabin sauran rayuwarsa. Rayuwarsa da ya rage ni na sani, zan ba shi a rabi. Ya ɗauka a fara ba shi yanzu ma an kai sauran rabi ya koma talauci, ko kuwa a bari idan ya kai rabin a fara ba shi har ya kai ƙarshe. Sai shiru, sai ce bari in shawarci matata. Da ya je samu matan kirki ta ce, ka mai gida, mun daɗe cikin wahala, mun daɗe cikin wahala, a karɓo yanzu. Ya ce in ai mun riga mun saba da wahalar yanzu, mu bari mu ci gaba da wahalar har ya kai sauran rabin rayuwa. Ta ce kai, ni dai wallahi ban yadda ba, na gaji da wannan wahala, a je a karɓo. Kai dai ka karɓo ka ga yadda za mu yi. Da ta karɓo ya kawo, sai arziki ya fara buɗe. Ya ce mai gida, bari in baka shawara, ai Allah nan yana son a yi mashi wani abu. Idan za ka yi abinci da ni da kai, to ka yi na mutum huɗu. Idan mun ci mu biyu, ka ba mutum biyu sadaka. Idan za ka ɗinka tuba, ka yi na mutum huɗu. Idan ka ba mutum biyu, ka ba mutum biyu sadaka. Da ni da kai mun sa riga, ka ba wani sadaka. Duk abin da za ka yi da ni da kai, to ka yi huɗu. Mu mu ɗauki biyu, ka ba da biyu kyauta. Da rabin shekaran ya zo, Allah ya ce a annabin nan ya gaya min cewa tun da yana da godiya, an cika masa sauran. Waf'alul khaira, kar ka rena alkhairi bakin wanda kake da shi, kar ka ce baka da shi. Al'aqallu khairun min al-hirmani, kankani ya fi an hana. Ko yaya kake da shi, Allah ya ce waf'alul khaira, waf'alul khaira, ku fa aikata alkhairi, la'allakum, haqiqa in kun yi haka, tuflihuna, kwa samu babban rabo.